Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Ban Dace da Shi Ba, mallakar Asha Angel. Washe gari har airport suka raka Mamsi, tunda Maimun ta dira kafafunta a ɓangaren su bata ƙara fita ba. Kullum tana ɗaki a kulle ko kuma a ɗakin motsa jiki, mafi yawan lokutan akan abin training na boxing take huce haushinta, tana dukan shi har sai ya fashe, ta jiwa hannuwanta ciwo. Idan ta bige shi, ta bige shi, ta gaji, ta fasa ihu. Wasu lokutan ta yi nutso a cikin ruwa, ta yi still a ciki. Ji take abin ya dawo mata sabo, damuwa ce sosai a tare da ita, duk yadda take son mantawa ta kasa. Taban shekarun baya ya koma sabo dan Aisha tana lura da ita, amma idan ta tambaya sai ta ce mata babu komai. Abin yana ci mata tuwo a ƙwarya. Ta ce, "Ya Mahir, me yake faruwa da Anti Maimun? Kwana biyu ta sauya kamar tana cikin damuwa." Mahir ya ce, "Damuwa ce ta saka wa ranta saboda na ce ya kamata in haɗu da danginta, amma kada ki mata magana." Aisha ta gyaɗa kai. Maimun ta yi baya baya ta fasa ihu, sannan ta ruga da gudu ta yi tsalle a cikin swimming pool, ta yi nutso zuwa ƙasa, ta ɗauke numfashi kamar ba za ta fito ba, sai kuma ta yi sama tana mai da numfashi da sauri-sauri. Mahir ya ce, "Ina da magana da ke." Maimun ta dube shi tana mamakin lokacin da ya iso wajen. Ta san kwanan zancen ba zai wuce magana zuwa Katsina ba. Ta murtuke fuska ta ce, "Babu abin da za mu yi magana a kan shi. Katsina ne ba zan je ba. Babu inda zan je. Suna zaman su lafiya, zuwa na babu abin da zai saka musu sai tashin hankali." Mahir ya ce, "Amma ya kamata ki san abin da ya faru da su bayan tafiyar ki. Daga nan sai ki yi shawara akan ya kamata ki je ko kuma ba za ki je ba." Ta zaro idanu. "Amma Mahir, sai da na ce maka kada ka je wajen dangina." Mahir ya ja kujera ya zauna. "Maimun, mahaifinki mai kuɗi ne, tsohon mijinki Adil mai kuɗi ne, dukkanin su sanannu ne. Labari akan su ba zai yi wahalar samu ba." Ta yi shiru, yayi shiru, ta ce, "Ina sauraron ka." Yayi murmushi ya ce, "Kika ce ba ki son ki ji abun komai akan su." Ji take kamar ta fasa ihu, bata san zancen ya kawo mata ba. Ta tsaya ta saurara yana ja mata rai. Ta daga kafaɗa. "Idan na bar wajen nan sai dai ka bawa aljanu da suke nan labari." Ya ware idanu, "Au, akwai aljanu a nan ne?" Ta harare shi, "Ban sani ba." Mahir ya miƙa hannu ya janyo ta daga cikin ruwan, ya bata tawul ta goge jikinta da shi. Ta zauna a gefensa ta ce, "Ina sauraron ka, Mahir." Hausawa suke ce jini ya fi ruwa kauri. Wacce take cewa ba ta son ta je, amma ita ce take bibiya akan a sanar da ita abin da ya faru. Mahir ya lumfasa sannan ya ce, "A yadda na samu labarin Alhaji Muhammad, bayan da uwar gidansa ta yi sanadin guduwar ɗiyar shi da ya haifa da 'yar Turkiyya, ya sake ta. Ita ma matar shi ta biyu ya sake ta, kasancewar ta ba da gudunmawa akan wasu abubuwan da suka faru." Maimun ta dafe ƙirji, idanunta a waje, ta ce, "Kana nufin Abi ya saki Ammi da anti?" Mahir ya gyaɗa kai ya ce, "Eh, ya sake su. Har yanzu da muke magana anti bata ƙara aure ba. Sai dai ita ma Ammi a shekarar da abin ya faru, a shekarar ta yi aure, ta auri wani mai kuɗi wanda kowa ya san shi akan auri saki saboda tsananin son haihuwar ɗa namiji. Baki ɗaya 'ya'yan shi mata ne, matan shi uku, ita ce ta huɗu. Aurenta da shi shekara ɗaya ta santalo yara maza 'yan biyu, sai dai kwana 3 da haihuwarsu aka samu wani mara imanin ya kashe su har lahira. Mijin ya samu ciwon ɓarin jiki wanda ya zama sanadin mutuwarsa. Kisan yaran ya taɓa Ammi sosai har ya taɓa ƙwaƙwalwarta. Adil ne ya taimaka mata ta samu lafiya. Yanzu haka tana zaune a gidansu tana nadamar abubuwan da ta aikata miki. Adil ne yake kula da ita a tsayin waɗannan shekaru." Maimun ji ta yi hawaye sun zubo mata, ta ce, "Ammi mamana?" Ta fashe da kuka. Mahir ya ce, "Abin da ya faru kenan. Shekaru 2 da suka wuce Abi ya yi aure, har matar ta haifi 'yan biyu, mace da namiji, waɗanda suka ci sunan Adil da Maimun." Ta ƙara sautin kukanta, "Wayyo Ammi, waye ya kashe mata yara? Waye?" Mahir ya kama hannunta yana murzawa a hankali ya ce, "Dukkanin binciken da aka yi har yanzu ba a kama wanda ya aikata ba." Maimun ta ƙara sautin kukanta, "A cikin yaransa ko matansa ne?" Mahir ya ce, "Abin da ake zargi kenan, sai dai babu shaida. Kin ga babu kes tunda babu shaida." Kuka take har da shasheka. Mahir ya rungume ta yana bubbuga bayanta ya ce, "Idan kina son ganin ta ki shirya mu tafi gobe." Ta fusge hannunta ta shige ciki, ta faɗa akan gado tana mai ƙara sautin kukanta. Yadda ta ga rana haka ta ga dare, tana kukan halin da Ami take a ciki. Washe gari da safe suka hau private jet ɗinsa zuwa Katsina. Najib da ke zaune a bayan mota yayi kwafa ya ce, "Ina ganin babu abin da Hajiya Iya za ta yi wa wancan yarinyar. Ta faɗa ne kawai domin bakin ta yi mata daɗi. Maimun, sai kin yi nadamar karya min hannu da kika yi. Ko ta tsiya ko ta arziki sai na tsallaka ki. Abin da kika karya ni a kan shi sai na samu, ko in samu ko kuma kowa ya rasa." A gidan Mahir da ke a filin Samji suka sauka. Suka yi sallah, suka ci abinci, ta shiga wanka, ta fito tana shiryawa aka kira shi waya ya fita. Jim kaɗan ya dawo ya miƙa mata wayar Mamsi ce. Maimun ta amshi wayar ta saka ta a hands free ta ajiye akan tebul. Ta gaishe Ta cike da girmamawa. Daga ɗaya ɓangaren Mamsi ta ce, "Lafiya lau, idan kun je ki turo min nambar mahaifiyarki, bana nan, da a tare za mu zo." Ta dube shi da sauri kallon ya za ka yi min haka da kawai ya girgiza mata kai yana mata alama da bai faɗa wa Mamsi komai ba, bata san komai ba, kawai na faɗa mata ne za mu je na kai ki wajen danginki. Ya rubuta a waya ya miƙa mata ganin kamar bata gane ba. Jin shiru Mamsi ta ce, "Maimun, kina ji na ko kiran ya katse ne?" Maimun ta ce, "Mahaifiyata 'yar Turkish ce kuma ta rasu, sai dai kakata ta wajen uba, Hajiya Kaka, zan turo miki nambar ta." Mommy sai ta ce, "Okay, ki tura min nambar ta, ki gaishe min da su, Allah ya albarka." Amin. A tare suka fito yana janye da trolley ɗinta, tana sanye da atamfa ɗinkin riga da skirt. Straight skirt ne ta kashe ɗauri samfurin ture ka gatsiya. Kafar ta sanye da flat shoes, ta ɗaura mayafi akan kafaɗa. Ta zuba manyan gold wuya da hannu. Mahir yana sanye da farar shadda ɗinkin zamani. Ya ɗaura rigar zamani a sama. Ya murza hularsa tangara. Ya saka trolley ɗinta a gidan baya sannan ya zagaya ɓangaren direba ya danna horn. Mai gadi ya wangame gate ya danna motar waje. Ji ta yi ya ce, "Kada ka yi wani tunani na banza." Da mamaki ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Abin da kika ce kenan kafin ki fara bani labarin ki a lokacin da kika yi tsirara a gabana. Na ɗauka ƙaiƙayi yake miki, kina son na sosa miki. Ki bar ganin na zuba miki idanu. Dukkanin ranar da kika shigo hannuna sai na kwance miki lissafi da salona." Ta zaro idanu, "Subhanallahi, dama haka kake, ban sani ba." Ya dan kalle ta yace, "Ban gane ba, na faɗi wani abu ne da bai dace ba?" Ta girgiza kai, "A'a, babu komai, ka ci gaba da tuƙi, ina nuna maka hanya." Mahir ya ce, "Ni ne zan nuna miki hanya." Dariya ya bata ta ce, "Hanyar gidan babana zaka nuna min, gidan da aka haife ni na tashi a ciki? Ko da na shekara 10 ne idan na dawo zan gane hanya." Ya katse ta, "Idan kuma na ce miki Abbi ya sauya gida fa?" Ta ce, "Wannan kuma daban." Daga nan bata sake magana ba domin ta fahimci Abbi ya sauya gida. A daidai wani katon gate yayi fa gidan ya ninka tsohon gidansu girma da kyau sau uku. Ya danna horn, mai gadi ya fito yana kallon su da mamaki ya ce, "Sorry madam, kuna da appointment ne?" Maimun ta ce, "Baka gane ni bane? Baka ga kamanni da nake da mai gidan bane?" Ya ce, "Ki yi haƙuri hajiya, amma ba zan bar ku ku shiga ba idan ba ku da appointment." Maimun ta ce, "Ikon Allah, ni da gidan ubana, amma baka daɗe da fara aiki ba ko?" Ya ce, "Eh, ranki ya daɗe." Wani abu ta tuna ta ce, "Mahir, ba ni wayata na buɗe gate ɗin da kaina." Mahir ya ce, "What? Ta ya zaki buɗe gate ɗin?" Ta ce, "Ta yadda kowa yake buɗewa, saboda ni ɗiyar babana ce. Na san mahaifina cike da bai, ba zai taɓa shiga gidan da ya san idan na zo ba ni da hanyar shiga ba." A kasa da minti 1 ta buɗe gate da wayarta ta hanyar locking kamar yadda yake a tsohon gidansu. Ta ce, "Mu je, ka shiga da mu ciki." Ka yi zuru kana kallauna kamar wacce ta yi wani abin mamaki. Ya yi fakin motar ya fito tare da buɗe ɓangaren da take, ya miƙa hannu ya kama hannunta. Ta fito tana mai gyara mayafi da ke akan shoulder ɗinta. Ta shaƙi iska ta saki murmushi ta ce, "Gida gida ne, wanda ya bar gida, gida ya bar shi." Suka jera zuwa ƙofa, ta shiga babban ɓangaren da ke a gidan. Ta rubuta password, ƙofa ya buɗe, suka bayyana a wani ƙaton falo. Da mamaki Mahir yake kallon ta, ta gane zancen ta yi murmushi ta ce, "Gidan mahaifina ne, kamar yadda na ce ɗazu Abbi ba zai shiga wannan gidan ba har sai ya tabbatar da idan na zo zan shigo in fita ba tare da taimakon kowa ba." Ɗaya daga cikin masu aiki na gidan ta yi tiris tana kallon su. Bakinta yana rawa ta ce, "Maimun." Maimun ta dube ta da kyau sai dai bata tuna ta ba, kuma tana da tabbacin akan za ta tuna dukkanin masu aiki na gidansu na wancan lokacin. Da mamaki ta ce, "Oh, kin san ni duk da ni ban san ki ba. Ina mutanen gidan?" Ta tambaya jin gidan shiru kamar babu kowa a ciki. Mai aikin ta ce, "Suna filin jirgi ɗauko Usman da Umar." Babu kowa gidan kenan? Maimun ta tambaya. Mai aiki ta ce, "Hajiya Kaka tana nan." Ta ce, "Mu je ki raka ni ɓangaren ta." A airport ɗaya daga cikin bodyguard ɗinsa ne ya ƙaraso inda yake ya ce, "Sir, you need to see this." Abi ya amsa ya duba da sauri ya ce, "Maimun ce, mu koma gida yanzu." Ya ce, "Amma sa, jirgin su Umar bai sauka ba." Abi ya murtuke fuska ya ce, "Na ce maka mu juya mu koma gida." Ya ce, "Yes sir." Ya buɗe mishi mota ya shiga ya zauna a gaba yayin da sauran motocin suka mara masa baya. Hajiya Kaka ta ce, "Wace ce nake gani kamar Maimun?" Maimun ta ce, "Ni ce Hajiya Kaka." Ta rungume ta, a tare suka fashe da kuka. Hajiya Kaka ta ture ta, ta kai mata duka a baya ta ce, "Saboda baki ɗauke mu a bakin komai ba shine kika tafi kika bar mu a cikin damuwa da tashin hankali." Maimun ta ce, "Wash, akwai zafi, daga zuwa na sai duka." Hajiya Kaka ta share kwalla da suka zubo mata ta ce, "Maimun, baki mana adalci ba. Laifin wani baya taba zama na wani, wanda ta yi miki laifi daban, waɗanda a tafiyar ki ya shafa daban." Maimun ta fashe da kuka tana girgiza kai ta ce, "Ba ni da wata mafita ne shi yasa, amma na miki alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba." Mai da ke a tsaye bakin ƙofa ya ce, "In shigo ko in koma?" Maimun ta ce, "Ka zauna ka yi tsaye kamar bako." Hajiya Kaka ta dube shi da mamaki ta ce, "Tare kuke?" Maimun ta ce, "Tare muke iya Mahir, wannan ita ce kakata Hajiya Zulai, amma muna kiranta da Hajiya Kaka."
Kaka. Hajiya Kaka, wannan shine mijina Mahir. Hajiya Kaka ta ce mijinki? Maimun ta ce mijina. Hajiya Kaka, kin bar baƙonki ko ruwa baki bashi ba? Wajen zama sai da ya tambaya ina furarki take in bashi. Na san ki ba a raba ki da fura. Idan kuma shi ma rowa zaki yi mishi kamar yadda kike yi mana sai ya san zaman da yake da ke. Hajiya Kaka ta ce jini da mata za ta saka ni a bakin duniya, tana min sharri akan kowa. Daɗin abin duk dangi na uwa da uba babu marowaci. Fura kuma tana a ƙarƙashin gadon ƙarfe a cikin ƙwarya, ban daɗe da dama ta ba. Idan yana shan suga sai ki saka mishi. Maimun ta ce ranka ya daɗe, shuga? Ya girgiza kai ya ce a'a. Hajiya Kaka ta zauna gefen gado tana goge hawaye da gefen zani. Ta ce bawan Allah, ka duba abin da ta yi mana, ta tsallake danginta ta shiga uwa duniya, ta bar mu cikin tashin hankali na rashin sanin halin da take a ciki. Wannan yaro Muhammadu mahaifinta ciwo yayi sosai kamar ba zai tashi ba. A ce ya mutu na yi mata Allah ya isa, sai Allah ya saka mu. Duk ita ma idan ya mutu ta yi asara. Wa yake biyo Hajiya Maryam, matar da ba ta tsoron Allah? Duniya kawai ta saka a gabanta, da yake Allah ba azzalumin bawa ba ne, sai gashi ta haɗu da sakamakonta tun a nan duniya. Maimun ta yi kicin kicin da fuska. Hajiya Kaka ta ce ba za ki hana ni faɗin gaskiya ba. Ke idan kina da zuciya, abin da wannan matar ta yi miki ko kallon inda take ba za ki yi ba. Ko da yake kada ki ce min muguwa, za ni raba ki da uwarki. Bari na yi shiru da bakina. Uwa da ɗa sai Allah. Ato. Hajiya Kaka ana neman zancen ta ɗauko wata magana. Maimun, baki kyauta mana ba. A ce mutum ya saka kafa ya tafi uwa duniya a neme shi a rasa kamar wanda baya da mafaɗi. Babu irin neman da wannan yaron Adil bai yi miki ba, amma babu ke babu dalilin ki. Naji an ce shi ma yake kula da waccan matar, Allah ya bashi lada. Amma meye na taimakon matar da bata da imani kamar wanda muka rasa wanda zai taimaka? Ko ni ya zo sai na bashi sunayen mutum 1000 da suke neman taimako. Maimun ta ce mutum 1000, ki lissafo mu ji. Hajiya Kaka ta riƙe haɓa. Bayan duk abin da na yi miki amma shine zaki zage ni saboda na faɗi gaskiya akan uwarki? Butulu bai yi ba. Mahir ya ce Maimun, baki kyauta ba. Maimun ta ware idanu, ikon Allah, ni kuma yaushe na zage ta? Hajiya Kaka ta ce da kika ce in lissafa, me kike nufi da ya wuce ƙaryata ne? Maimun ta ce kika sani ko taimaka musu zan yi ne? Hajiya Kaka ta taɓe baki ta ce mu za a yi wa ƙaryar arziki? Kowa ya san waye ɗana a garin nan. Maimun da neman magana ta ce ni ma kowa ya san waye ubana a garin nan. Hajiya Kaka ta yi mata kallon tara saura kwata, ta gutsari goro ta ce daɗin abin shekara 30 da ɗori ya yi a matsayin ɗana kafin ya haife ki a tare kika gan mu, ko uwarki a tare ta gan mu. Maimun ganin faɗan ya fi ƙarfinta ta yi shiru da bakinta, ta ɗauko ƙwarya ta miƙa wa Mahir. Ta zauna gefen Hajiya Kaka ta ce Hajiya Kaka, ina da dalili na. Hajiya Kaka ta zuciya ta kai mata duka. Mahir ya ƙware. Hajiya Kaka ta yi kamar bata ji ba ta ce wadda ta yi maki abu daban, waɗanda kika hukunta daban. Komai na duniya yana da lokaci, haƙuri yana da ranarsa. Maimun ta ce insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Abbi da ke a tsaye a bakin ƙofa ya ce Maimun. Ji ta yi hawaye sun ci ko a idanunta, muryarta tana rawa ta ce Abbi. Ta ruga da gudu ta rungume shi, a lokaci guda ya murtuke ya ture ta daga jikinsa, ya wanke ta da mari sai da ta sunkuya, jini ya balle mata a hanci. Mahir ya saki ƙwaryar da ke a hannunsa ya tarwatse a ƙasa yayin da furar ta malale a ƙasan kafin. Ya miƙe da sauri ya janyo ta ya mayar da ita bayansa kada Abbi ya ƙara mata wani marin. A fusace Abbi ya ce waye? Mahir ya yi ƙasa da kai ya ce Abbi, sunana Mahir, mijinta. Hajiya Kaka ta dubi Abbi ta dubi Mahir, sannan ta mai da kallonta akan ƙwaryarta da ta tarwatse ta yi fisis a ƙasa. Fura ta wanke mata kafin. Sai kicin kicin da fuska kamar wacce ake aikowa da saƙon mutuwa. Ban san lokacin da dariya ta kubce mun ba ganin yadda Hajiya Kaka ta yi kicin kicin da fuska tana son ta yi magana sai kuma ta yi shiru. Ta ga ba za ta iya ba, ta rantse sai an wanke mata kafin domin ita ba ƙazama ba ce. Maganar ƙwarya ta yafe kada Mahir ya kullace ta. Duk Abbi ne ya janyo me na mari salon ya saka ta ƙara gudu su bani su lalace. Falo Abbi yana zaune akan doguwar kujera, wata mata ce a ƙasa a kusa da shi. Hajiya Kaka tana zaune akan tusita yayin da Mahir yake a kusa da Maimun. Maimun ta maraice fuska kamar za ta yi kuka ta ce wash da zafi. Mahir yayi magana kaɗan yadda ita kaɗai za ta je ya ce kin manta cin zalina da kika yi, ramakon gayya ne kika tarar. Abbi ya ramawa surukinsa ta harare shi. Abbi ya gyara murya ya ce Maimun, baki kyauta ba, gatan da nake nuna miki ba ya nuna komai kika yi zan zura miki idanu ba. Mahir ya ce Abba, ku yi haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Abbi ya ce waye? Hajiya Kaka ta ce ikon Allah, ɗazu bayan kamari matarsa a gabansa aka tambaye shi ya ce maka shine mijinta. Me kuma na ƙara tambaya? Ko da yake bari na yi shiru da bakina kada a yi min shaidar fitina da ta da zaune tsaye. Kaɗan ya rage Maimun ba ta yi dariya ba. Abi ya shiru, Mahir ya tsuru tsuru da idanu. Hajiya Kaka ta ce bawan Allah shine mahaifinta, tambayar ka yi waye kai? Kafin yayi magana Maimun ta ce mijina ne. Abi ya ce mijinki? Mahir ya ce sunana Mahir. Abi ya gyaɗa kai ya ce wannan ita ce matata Hajiya Aisha, muna da yara biyu. Maimun, anti ina wuni? Hajiya Aisha ta ce lafiya lau. Mahir ya ce anti ina wuni, mun same ku lafiya? Hajiya Aisha ta ce lafiya lau. Maimun ta ce ina twins, Maimun da Adil, right? Hajiya Aisha ta ce suna a ɗaki.
Bara na kira a ɗauko miki su. Ina Usman da Umar? Abi ya tambaya. Hajiya Aisha ta ce suna ɓangaren su, a kira su? Abi ya ce a'a, ya kira nambar Usman. Yana ɗagawa ya ce ku same ni a falo na yanzu. Babu jimawa suka shigo, da mamaki suke kallon Maimun. A tare suka yi murmushi har da rungume ta. Maimun kallon su kawai take, amma ta san ta ciki tana ciki. Cikin ranta ta ce daidai nake da ku a yanzu, sai na yi maganin ku sannan zan bar gidan nan. Ni kuwa na ce Allah ya tsare karya hannuwa ko kafafu, ko da yake bari in yi shiru kada a ce ina ta da zaune tsaye. That Angel ba ta son zaman lafiya. A ɓangaren Abi suka wuni suka yi hira har dare, sai da bayan sallar isha Mahir ya wuce. Abi ya ce a gyara muku ɗaya ɓangaren. Maimun ta ce yana da gida a filin Samji. Mahir ya ce Abi sai da safe. Abi ya ce mu kwana lafiya. Suka fita ta raka shi har mota, sai da ta ga fitar shi sannan ta juya ta koma ciki. Usman da Umar kamar ita suke jira, tana shiga suka sha gabanta a ƙofar falo. Umar ya dungure mata kai yana faɗin abin baƙin ciki akan wannan abar Abi ya saki anti. Wannan abar wacce babu tabbacin mace ce ko namiji. Suka yi dariya. Maimun cikin ranta ta ce an zo wajen. Ta murtuke fuska tana musu kallon ƙasƙanci ta ce na isa ne shi yasa tsohuwa take zawarci a dalilina. Gobe za ku iya zuwa ku tarar da ita tare da bazawari. Kafin ku ankara tsoho ya yi muku wuf da tsohuwa. Kuma dole dai a ce wa mijin iya baba. Ko da na ji an ce ta yi nauyin kafa. Tambayar ita ce zawarawa ne suke tsoron ɗaukar wa kansu bala'i ko kuma jaraba ce ta hana ta aure tana jiran in saka baki a maido da ita. Usman ya wanke ta da mari, ta dafe kuncinta ta ce ni kamara. Usman ya ce ya ko za ki rama ne, ki je ki samu Abbi ki saka ya mayar da ita tun kafin zaman gidan nan ya gagare ki. Maimun ta yi murmushi mai ciwo sannan ta ce idan har ni zan saka a mayar da tsohuwa, ashe kuwa za ta ci gaba da zawarci. Ni da ku mu zuba mu gani wanda zai saka zaman gida ya gagaru wani. Ni da ku wanda ya fasa matsoraci. Duka na kuma da kuka yi a yanzu zan rama har da la'ada. Ta taɗo Usman sai dai jin saye a ƙasa, ƙugunsa ya bugu akan tiles. Kafin Umar ya ankara ta wanke shi da mari sai da ya sunkuya, ta sunkuya ta yi sama da shi ta nana da ƙasa, ta janyo hannun da ya mare ta da shi ta murɗa sai da ya ƙara karyewa sannan ta saki, ya saki ƙarar wahala. Ta take hannun Umar ɗaya tare da janyo hannun da ya dungure ta da shi ta murɗa shi sai da ya karye. Ta riƙe ƙugu ta ce yanzu ba da ba ne, duk ɗan iskan da ya ƙara shiga hanya ta sai yayi nadama. Da ni kuke magana, da shiri na na dawo, dukkanin wanda ya ce ba zan zauna lafiya a gidan ubana ba sai ya fi ni jigata. Ta shige ciki zuwa sashen Hajiya Kaka, hira ta yi daɗi. Maimun ta bata labarin rayuwar da ta yi bayan tafiyarta har zuwa auren Mahir da ta yi da kuma abin da ya faru a can. Sai da suka raba dare suna hira sannan suka kwanta. Washe gari bayan ta gama sallah asuba, gari ya fara haske, ta je ɓangaren Abi da dogon hijabi da ta yi sallah da ita. Ta same shi a falo yana kallon news. Sun yi hira sosai, ta bashi labarin abin da ya faru tun da bayan tafiyar ta har zuwa zuwan su garin Katsina. Abi ya yi mata nasiha sosai akan abin da ta yi. Ta ce insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Abi, akan Ammi komi ta yi min mahaifiyata ce. Please ka yi wa Allah ka mayar da ita. Abi ya yi shiru na wani lokaci sannan ya ce kin tabbata kina so na maido da ita? Eh, na ji labarin abin da ya faru da ita, Allah ya ji kansu. Abi ya ce amin, idan kina so na saka a kai ki wajenta. Maimun ta girgiza kai, a'a, idan ta dawo min haɗu. Abi ya ce okay, ki je ki gaida Hajiya Aisha. Daga nan ki biya ki duba yayyinki, jiya da daddare suka faɗi suka karya hannuwa. Da daddare muka kai su asibiti, kun yi bacci, shi yasa na ce kada a tayar da ku. Maimun kamar ba ita bace ta aikata ba, ta yi fuskar tausayi ta ce ayya, abu babu daɗi, Allah ya ba su lafiya. Abi ya ce amin. Mahir fa? Ya kira ni, something urgent ya taso, ana buƙatar shi a Kaduna, amma zai shigo kafin ya wuce. Maimuna, Abi ya kira ta, ta mai da hankalinta akan sajin ya kira ta da sunanta na yanka. Ya numfasa sannan ya ce Maimun, daga yanzu dukkanin abin da za a yi miki a gidan nan ki rinka faɗa min. Wancan karan abin da yake tsakaninki da amminki kawai na sani, ban san sauran ba. Maimun ta ce insha Allah dukkanin wanda ya taɓa ni zan faɗa wa Abbi na ya ji dalili. A tare suka yi murmushi. Maimun ta yi mishi sallama ta fita, sai dai ta biya ta gidan Hajiya Aisha sannan ta koma ɓangaren Hajiya Kaka. A tare suka yi breakfast, saura kaɗan dariya ta kubce wa Maimun ganin Usman da Umar da ɗauri a hannu. Karfe 10 na safe wayarta ta yi ringing, ta yi picking tana magana da muryar da bata san tana da shi ba. Ta ce ranka ya daɗe. Ta yi jim sannan ta zara wayar daga kunnenta ta zura dogon hijab ta fita. Motar shi tana a parking space, ya buɗe ya fito yana mai sakar mata murmushi. Ta mayar mishi da murmushi ta ce ina wuni? Lafiya ƙalau, kin wuni lafiya? Lafiya lau. Ya ware hannuwa ta faɗa jikinsa ya rungume ta a daidai kunnenta ya ce I miss you so much. Ta ce I miss you too. Mu je ka gaida Abi. A ɗakin karatu suka samu Abi cike da girmamawa, ya gaida Abi ya amsa cikin kulawa. Ta ce yau zaka wuce? Mahir ya ce haka ne. Allah ya kiyaye hanya. Amin. Abi ya ce ki raka shi ya gaida Hajiya Aisha, daga nan ki kai shi ya duba su Usman. Ita Hajiya Kaka idan baki kai mata shi ba tsakaninku ne, kun fi kusa. Maimun ta ware idanu, wace ni dole na kai shi tun ba ta jamin Allah ya isa. Abi.
Ya yi mata daƙuwa, ungwana a gabana kike gulmar mamana? Tana gaba yana biye da ita suka shiga ɓangaren Hajiya Aisha. Ya zauna a falo, ta wuce sama, jim kaɗan suka sako a tare. Suka gaisa a mutunce, ta ce yau zaka wuce, Allah ya kiyaye hanya. Mahir ya ce amin. Ya twins? Hajiya Aisha ta ce twins sun gama rigima suna bacci. Maimun ki je da shi ya duba su Usman, jiya suka faɗi suka karya hannuwa. Mahir ya ware idanu sai kuma ya ce Allah ya ba su lafiya. Saura kaɗan dariya ta kubce mata ganin yadda ya tsare ta da idanu. Ko da ba a faɗa mishi ba ya san aikinta ne. Bayan sun fito Mahir ya tsare ta da idanu cike da tuhuma. Maimun, me kika aikata? Daga ji wannan aikin ki ne. Ta katse shi, ko da baka tambaya ba. Ya ce saboda na san ki sanin shanu. Ko da na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba akan ke ce kika karya. Ta ce idan kuma ba ni bace ba? Ya tsare ta da idanu, ki rantse. Ta ce tunda na san ina da gaskiya shikenan. Ya tsare ta da idanu, ta ce abin da suka yi min a shekarun baya na jure, a wannan karan maganin abin zan yi. Kai a tunaninka idan ban yi hakan ba za su bar ni in zauna lafiya a gidan nan? Besides su ne suka janyo wa kansu, suka tare min hanya suna min tijara. Ɗaya ya dungure min kai, ɗaya ya mare ni. Mahir ya ce mu je na duba su. Saura kaɗan Maimun ta fashe da dariya lokacin da ta ga yadda hannun Usman da Umar ya sha ɗaure. Mahir ya ce ashe abin da ya faru kenan. Allah ya tsare gaba. Ya hannun? Usman ya ce da sauƙi. Mahir ya ce Allah ya ƙara sauƙi. Ya ce amin. Maimun kamar ba ita ce ta aikatawa. Ayya, abu bai yi daɗi ba, amma ya abin ya faru kuka samu karaya ku biyu? Suka yi mata banza, ta ce to Allah ya ƙara sauƙi. Usman ya ce amin. Umar ko da kallon inda take bai yi ba. Maimun ta ce ranka ya daɗe, mu je. Suka wuce sashin Hajiya Kaka. Hajiya Kaka ta saka aka kawo mishi kalaci. Ya ci ya ƙoshi. Maimun ta zuba idanu ta ga yadda za su kwashe ta da shi. Idan kana son ku samu damuwa da Hajiya Kaka to ta yi maka ta yin abinci ka ce ka ƙoshi. Za ta ce kana so ka mayar da ita maruwaciya. Hajiya ta tusa shi gaba ya kalace ya tashi tafiya. Hajiya Kaka ta ce mamin ki tashi ki zuba mishi dambun nama. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ban Dace da Shi.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.